Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a karon farko tun kafa dokar kulle, shugaban Trump na Amurka ya yi wani gangami na neman tazarci. Ƙasar Egypt ta ce akwai yiwuwar kai wa Khalifa Haftar na Libya ɗauki a sojance. Wasu 'yan bindiga sun farwa wani ƙauye a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Bayanai na nuna cewa yankin arewacin Najeriya ne ke jan gora wajen yawan masu cutar sikila. To ko yaya girman matsalar take?
Aƙalla yara sama da 300,000 ake haifa kowane shekara a duniya, kuma a sama da 150,000 a Najeriya ake haifan. Kuma a Najeriya mai bincike ya nuna cewa yawancin wa'annan yaran a nan ƙasan arewa ake haifan su.
To da alama shugaban Najeriya Muhammadu Buhari baya jin daɗin rikicin da ke ruruwa a jam'iyyarsa ta APC.
Nan muna ta kai gwauro muna kai mari domin mu tabbata an sami yadda jam'iyyar za ta dawo kamar yadda take. Domin shugaban ƙasan ya ba da wasu umarni na gaggawa za a fara aiwatar da su wanda in Allah da za a samu bakin zaren.
To waɗannan da ma ƙari za su zo muku bayan ni Usman Minjibir na karanto muku labaran duniya. Shugaba Trump na Amurka ya yi wa dandazon magoya bayansa jawabi a birnin Tulsa na jihar Oklahoma, wanda shine gangamin neman tazarce mafi girma tun bayan da aka saka dokar kulle a ƙasar. Masu gangamin kamfe na Trump sun ce mutum miliyan 1 sun amince su halarci taron. To sai dai ma'aikatan Mr. Trump sun yi zargin cewa masu hamayya sun tsare ƙofofin shiga wurin taron da manufar fasa taro. Mr. Trump ya yi amfani da gangamin inda ya rinka caccakar abokin hamayyarsa Joe Biden.
5 months from now, we're going to defeat Sleepy Joe Biden. We're going to stop the radical left.
Ya ce watanni 5 daga yanzu za mu yi nasara a kan Joe Biden mai idon bacci, za mu gina Amurka ta yadda Amurkawa za su samu tsaro da damarmaki. Jami'an lafiya a Jamus sun ce ana samun ƙaruwar yaɗuwar annobar corona a ƙasar da kaso 1.8, alƙaluma mafi yawa tun bayan tsakiyar watan Maris. Ƙaruwar alƙaluman da aka samu dai na faruwa ne sakamakon ɓarkewar annobar a yankunan karkara inda ɗaruruwan mutane suka kamu da ita. Mutum fiye da 1,000 da ke aiki a wani kamfanin nama a arewa maso yammacin Jamus ɗin sun kamu da cutar. Hukuma mai daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta ba da rahoton gano sabbin masu cutar corona 661 a jihohi 14 da Abuja babban birnin ƙasar a ranar Asabar. Yanzu yawan masu cutar ya kai 19,808, in ji hukumar. Ƙididdigar ta kuma nuna cewa cutar corona ta ƙara kashe mutum 19 cikin sa'a 24 a ƙasar, inda yanzu yawan waɗanda suka mutu sanadin cutar tun bayan ɓullarta a watan Fabrairu a ƙasar ya kai 506. Aƙalla mutum uku ne suka mutu sannan ƙarin ukun suka jikkata sakamakon daɓa musu wuƙa da wani ya yi a ranar Asabar a garin Reading na Burtaniya. An dai ce wani matashi ɗan shekara 25 da aka kama wanda kuma ake zargin shi ne ya aikata laifin, ya daddaɓa wa mutanen wuƙa, wasu a wuya wasu kuma a kafaɗarsu, abin da ya sa mutanen kowa ya yi ta kansa.
As police responded to emergency calls, a large part of the city centre was locked down.
Wakilin BBC ya ce a lokacin da 'yan sanda suka samu labarin afkuwar lamarin sun killace mafi yawancin sassan birnin, inda suka tsare wani matashi ɗan shekara 25 da aka gani a wurin bisa tuhumarsa da kisan kai. Majiyar jami'an tsaro ta tabbatarwa da BBC cewa matashin na da tsatso a ƙasar Libya. Shugaban ƙasar Egypt Abdel Fattah al-Sisi ya yi gargaɗin cewa ƙasar tasa ka iya yin amfani da ƙarfin soja a kan Libya mai maƙwabtaka domin marawa Khalifa Haftar baya, wanda har yanzu shi ne ke iko da birnin Sirte duk kuwa da irin tarnaƙin da yake fuskanta. Al-Sisi ya shaida hakan ne a yayin wani jawabi a gidan talabijin ɗin ƙasar inda ya ce, taɓa ƙimar birnin Sirte tamkar faɗin kulle ne ga Misira, inda za ta mayar da cas ba tare da wata-wata ba. To sai dai gwamnatin Libya mai goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana kalaman na Al-Sisi da yaƙar al'ummar Libya. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai za mu shiga shirin gadan-gadan, inda za mu fara ne daga jihar Zamfaran Najeriya, inda 'yan bindiga suka kai hari kan wani yanki A yankin ƙaramar, wato a yankin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. 'Yan bindigar dai fiye da 200 haye kan babura sun afkawa garin Ruwan Tofa da ke wato da yammacin Asabar, inda mazauna garin suka ce sun buɗe musu wuta bayan sun yi yunƙurin yin artabu da su. Ga ƙarin bayanin da wani mutumin garin ya yi wa Auwal Janyau.
Kamar misalin ƙarfe 6 sun ka shigo gari. Ko da sun ka shigo gari kawai sun ka buɗe mana wuta ba gaira ba saba, halbi ta sama da ƙasa suka tayi ne ba ƙaƙƙauta.
Ka ce misalin ƙarfe 6 na yamma suka kawo harin a ina?
A Ruwan Tofa.
Wane yanki ne Ruwan Tofa?
Maru Local Government.
O, yankin Ɗan Sadau kenan.
Eh.
Suwa suka kawo harin?
Barayin shanu.
Sun kawo hari ne cikin garin koko ya?
Cikin gari sun ka kawo hari.
To me ya faru?
A abin da ya faru dai an yi artaba da su dai daɗa abun ba daɗi. A taƙaice babur lauki lauki gaskiya kai 100.
Kana nufin 'yan bindigar sun kai 100 da suka shigo?
Sun fi 200 ma. Babur ɗaya ya fi 200.
A saman babur suka zo?
Eh, saman babur sun ka zo. Abun da suke a taƙaice ni dai da idanuna na ƙirga sama ga ƙwara 70.
To ka ce an yi ba ta kashi, da wa suka yi ba ta kashin? Da ku mutanen gari ko jami'an tsaro?
Da mutanen garin an kai ba ta kashi. Jami'in tsaro ko guda ba wanda ya kai hari wurin.
To kamar yanzu kana ina kai?
Kamar yanzu na zo Ɗan Sadau, na zo da wasu asibiti.
Wato wasu sun samu rauni ko an samu hasarar rai?
Gaskiya an samu hasarar rayuwa ƙwarai, kuma irin yadda duk baka zata ba. Kuma sannan gaskiya an yi ma mutane rauni da dama irin yadda duk baka zata ba.
Ka ƙirga yawan mutanen da suka samu rauni ko suka mutu?
To gaskiya ana kan kawo ga yanzu dai waɗanda an ka kawo na ga mutum 12, waɗanda na gani za su kai mutum 15.
Wanda suka mutu?
Eh, kuma gaskiya saura na daji.
Yanzu wani hali ake ciki? Mutane sun watse garin koko yaya? Su 'yan bindigan suna cikin garin har yanzu?
A gaskiya 'yan bindiga sun wace sun yi daji. Amma mutanen gari kuma ba su wace ba, suna cikin garin.
To kun kai rahoto ga jami'an tsaro na yankin Ɗan Sadau?
Jami'an tsaro tun kwana to ni baki da baki mun je kai tsaye abinda sun kace ba kayan aiki. Wai bayan an gama faɗa sun kace in goya su a goya su a je a gwada musu wurin, sai da na hau mota sun kace in sauko wani turanci ai an ce yan gari sun kore su.
Wani mazaunin garin Ruwan Tofa kenan da aka kai wa hari. To rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara dai ta tabbatar da harin, inda kakakin 'yan sandan jihar ta Zamfarar SP Muhammad Shehu ya ce da jin labarin harin ba tare da ɓata lokaci ba suka tura jami'an su yankin. To daga batun harin 'yan bindiga sai na mamayar da annobar corona ke yi a Najeriya, inda yawan waɗanda suka kamu da cutar corona ɗin suka kai kusan 20,000 a ƙasar. Cikin alƙaluman da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta fitar ta ce cutar corona ta sake kama mutum 661 a ranar Asabar, inda yanzu yawan waɗanda suka kamu da cutar ya kai 19,808, amma mutum 6,718 sun warke daga cikin waɗanda suka kamu. Ƙididdigar ta kuma nuna cewa cutar corona ta ƙara kashe mutum 19 cikin sa'a 24 a ƙasar, inda yanzu yawan waɗanda suka mutu sanadin cutar tun bayan ɓullarta a Najeriya suka kai 506. A jihohi 14 ne aka ƙara samun masu cutar a ranar Asabar, inda a jihar Legas cutar ta sake kama mutum 230. To ita kuwa gwamnatin jihar Jigawa a Najeriya ta ce ta fara rufe cibiyoyin killace masu cutar ta corona ne saboda a yanzu mutum ɗaya ne kawai a jihar yake jinyar cutar.
A Jigawa a mara lafiya ɗaya ya rage mana a sentan mu, a waccan babban senta ma ta Fanisau mun rufe, sai wannan ɗaya ƙaramar ita ce mutum ɗaya ya rage. Kuma zuwa kwana 5 zuwa yanzu ba mu samu ɓullar wannan cuta ba a ko'ina duk da muna gwaji.
To sai ku tara a shirin hantsi wanda zai zo muku da ƙarfe 7:30, kuma hira muka yi da gwamnan jihar ta Jigawa Abubakar Badaru. To daga batun annobar corona sai na dambarwar siyasa a Najeriya dai har wa yau, inda shugaba Muhammadu Buhari ya nemi da a gaggauta shawo kan rikicin da ke ruruwa a jam'iyyarsa ta APC, al'amarin da ya ci shugaban jam'iyyar da ma gwamnan jihar Edo, sannan ya haifar da samun ɓangarori biyu inda kowanne ke ikirarin shugabancin jam'iyyar. Ana dai ganin ɗaukar matakin da shugaban ya yi na yi wa tufkar hanci baya rasa nasaba da yadda jigajigan jam'iyyar suka fara 'yar nuni kan halin da jam'iyyar za ta faɗa idan aka bar ta sasakai. Ko a jiya sai da tsohon shugaban jam'iyyar John Oyegun ya nemi shugaba Buhari ya yi wa tufkar hanci.
Dangane da ruɗan da jam'iyyar ta shiga, na tattauna da Faruk Adamu Aliyu, wanda shi ma jigo ne a jam'iyyar ta APC, inda ya fara da shaida min yadda irin suke ji kan halin da APC ta tsinci kanta.
Nan muna ta kai gwauro muna kai mari domin mu tabbata an sami yadda jam'iyyar za ta dawo kamar yadda take, amma a yanzu akwai matsala gaskiya.
Kamar a ina matsalar take?
To, babban matsalar dai gaskiya daga shugabanci ne, misali na ƙasa ɗin. Wasu abubuwa da suka dinga faruwa da yadda ya dinga tafi da al'amuransa aka samu akasi. An samu matsala daban-daban. Misali, na baya-bayan nan dai maganar zaɓen maganar Ondo, jihar Edo ne inda ya fito. Wato kowane gwamna, har shi kansa Adam da ya gwamna, kowane gwamna zai so idan ya ƙara maimaitawa. Saboda wani abu na tsakaninsu na misali, gaskiya ne Adams ne ya kawo shi, gaskiya ne Adams ne ya taimaka masa, amma ai idan ka taimaka mutum ka bashi ya samu wani matsayi, sai kuma ka bar shi ma ya gwada. Kowa ma da ba kowa bane, kowa ma wani ne yake jawo hannunsa ya zama wani abu. To aka samu ɓaraka saboda misali shi gwamnan Edo yana ganin kan cewa to katsalandan ɗin da shugaban jam'iyya yake masa yayi yawa, sai ya fara yin bore. To wannan bore da ya fara shi kuma sai yake ganin to bari ya nuna masa, ni ne na kawo ka bayan da mutanen da na kawo ka ba a so na kawo ka ba, na kawo ka, to sai na nuna maka iyakarka. To a garin wannan ɗin shine duk ya dagula al'amura. Kaga in ka kula, ai maganar gaskiya ita ce shi gwamnan ai shine ya je maƙarƙashiyar da aka kori shi Adams tun daga matakin akwatinsa. Domin babu yadda za a jam'iyya ka ce gwamna ba kowa ba ne, gwamna bai isa ba misali. To inda aka samu akasin kenan, in Allah da za a samu bakin zaren.
To kamar bakin zaren da kake magana, akwai yiwuwar dawo da shi Obaseki zuwa ƙarƙashin jam'iyyar ku ne ta APC?
Maganar dawo da Obaseki ai bakin alƙalami ya bushe, domin jam'iyyar PDP ta riga ta bashi tikiti wanda zai takara.
Kamar wasu na ganin wata al'ada ce ta jam'iyyar ku, kasancewar a baya tana da jihohi da gwamnoni 24, lokacin ita kuma jam'iyyar PDP tana da 11, amma a yanzu da ake maganan nan kuna da 18, PDP na da 17. Baka tunanin kamar ruwa ya fara ƙarewa ɗan kada ne?
To, kasan da yake ba za ka hana mutum ya sashen wannan ba, amma kar a manta jam'iyyar APC daban take da sauran jam'iyya. Jam'iyya ce aka yi gamayya wanda halaye daban-daban su. Saboda haka wannan mu a gurin ba abin mamaki bane gaskiya, muna da gwamna kaza mun rage kaza, amma ba abin so bane, ba so muke hakan ta ci gaba ba.
To misali sai gashi tsohon shugaban jam'iyyar ku APC John Oyegun ya fito yana neman da cewar idan har ba a ɗau wani matakin gaggawa ba jam'iyyar taku za ta rushe, inda ya ce yanzu haka ta zama barazana ga shugaba Muhammadu Buhari. Me za ka ce?
Gaskiya ne idan ba a yi wani abu cikin gaggawa ba, gaskiya ne zai iya jawo shugaban ƙasa matsala a yadda ake tafi da gwamnati da jam'iyya. To a shi yasa nake faɗa maka, domin shugaban ƙasan ya ba da wasu umarni na gaggawa za a fara aiwatar da su, wanda in Allah da za a samu bakin zaren kamar yadda na faɗa.
To amma akwai masu ganin ai duk laifin ma na shi shugaba Muhammadu Buhari ne a matsayinsa na jagoran jam'iyya ya kasa kataɓus ya hana shi gwamnan Edo barin jam'iyyar nan, tunda ya shiga ya je fadar shugaban ƙasa ya nemi ya gana da shugaba Buhari, da tun a lokacin za a daƙile aniyarsa.
Shugaban ƙasa ba zai fito ya ce abin da jam'iyyar nan ta yi ba daidai ba ne. Bambancin shugaba Buhari da sauran mutane da misali wasu shugabannin shine rashin katsalandan.
Faruk Adamu Aliyu kenan, wani jigo a jam'iyyar APC. Yanzu kuma agogo a Najeriya na cewa ƙarfe 7 saura minti 17. Wato a haka lokacin ma yake a jamhuriyar Nijar. Usman Minjibir ne ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin kun ji yadda 'yan bindiga suka kai hari kan wani ƙauyen jihar Zamfara. To madalla, yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Ranar Juma'a da ta wuce ne ranar yaƙi da cutar amosanin jini wato sikila ta duniya. Rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin faɗakar da al'umma kan wannan cutar a matakin ƙasa da kuma na ƙasa da ƙasa. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya yi tattaunawa da Farfesa Abdullahi Ibrahim Musa na Jami'ar Jihar Kaduna, wanda ya yi wani bincike kan abubuwan da ke tarnaƙi ga yaƙi da wannan cutar a arewacin Najeriya, da kuma Dr. Halima Manga, likita a asibitin Barau Dikko da ke Kaduna. Ya fara ne da tambayar Farfesa Abdullahi Musa muhimmancin ranar.
Shi muhimmancin a sa rana inda za a yi bikin wata cuta Yana da nasaba ne ga muhimmancin da aka ba wannan cutan by World Health Organization, saboda a haɗa ƙarfi da ƙarfe a wayar ma jama'a kai da kuma a fito da ilmin kimiyya da fasaha da aka yi a yaɗa shi saboda jama'a su yi amfani da shi da nufin cewa wannan cutan Allah yadda za a rage shi ko kuma da yadda Allah za mu a kau da shi gaba ɗaya.
To kamar da yake ka yi bincike kan wannan cuta a nan Najeriya, kamar menene binciken naka ya gano?
Ni binciken da nake yi akwai area da ake ce ma Global Health Communication, wato yadda ake yada ilmin kimiyya da fasaha da ke dangana da cututtuka, yadda za a iya rage su. To shekara 10 da ya wuce muna nazari da ni da ɗalibai na akan yadda za a yada ilmin kimiyya da fasaha na cututtuka, yadda za a rage su ko kuma za a yi managing ɗinsu a ƙasashen Hausa. To binciken ya nuna cewa mafi yawanci idan malam Bahaushe ya aka yaɗa mashi ilmin kimiyya a dangane da wata cuta, wasu suna yadda da su, wasu kuma faufau za su ce su ba su yadda da wannan ilmin kimiyya ba. Sabili da kaka da kakanni sun san ga yadda cutan yake ga kuma yadda ake maganin wannan cutan. Duk irin wayannan cututtukan da ba a gane kansu ba sai a yi ce musu aljanu ko kuma a amma mutum samu.
Kamar ba su yadda da akwai cutar ta amosanin jini ba.
Eh, wasu ba su yadda da shi ne ba, wasu kuma sun yadda da shi, amma kuma ba su san cewa wai yana dangane da genotype.
Wato nau'in jini kenan. To bari in je wajen Dr. Halima Bello Manga. Kamar idan mutum wanda yake zaune a karkara ana son yi mashi bayani game da cutar ta amosanin jini, wani irin bayani za ki yi mashi game da wannan cutar, menene ita?
To ita dai amosanin jini cuta ce da take da halaƙa da jini. Akwai ƙwayoyin jini kala-kala. Ta amosanin jini tana alaƙanta da ƙwayoyin jini jajaye ne. To shi aikin ƙwayoyin jini ja ɗin nan shi ne yake yawo da iskan oxygen duk jiki, kuma shi ke kai abinci duk sassan jiki, duk gaɓoɓin jiki. Abin da ke faruwa a ciwon sikila da ake gina wannan ƙwayan jini ja ɗin a lokacin da ake halittan na sikila ɗin, bulo-bulo da suke haɗuwa an samu matsala, don haka sai ƙarfin shi ya zamana ba daidai yake da na normal ɗin ba, A ɗin kenan, shine akan kira shi hemoglobin S. To abin da ke faruwa da wannan hemoglobin S ɗin, idan ya samu ɗan rauni yana gudu a cikin jini, sai ka ga ya canza shape, ya koma kamar lauje ko jinjirin wata. In ka tuna da lauje akwai tsini, so in yana gudu cikin jijiya sai ka ga ya makale. To daga ɗaya ko biyu ko uku sun makale sai ka ga an samu go-slow a wajen, wannan jijiyan ya toshe. Kuma in ka tuna a baya na ce jini shi ke kai iskan oxygen da abinci kowane sassan jiki. So a wannan jijiyan da dama hanyar shi zai kai wani waje ne ya zo ya toshe, don haka ba iskan oxygen kuma ba abinci da zai kai. Don haka wannan ɓangaren jikin sai ka ga ya fara mutuwa, za ka ga suna samun ciwo a ƙasusuwansu, a gaɓoɓi, zai iya faruwa a ƙwaƙwalwa, zai iya faruwa a ido, a zuciya ko a hanta ko a har a fata. Ciwon sikila yana iya affecting ɗin shi.
Ita wannan cuta shin ana haihuwar mutum ne da shi ko kuma wasu abubuwa ne ke faruwa, watakila kamar ƙwayoyin cuta ko kuma wasu aikace-aikace da iyayen wannan mutum ke yi ne ke sa yana samun waɗannan ƙwayoyin halitta na jini?
To wannan dai ciwon dai sikila ko amosanin jini gadon sa ake yi. Ka san mutum yanda yake ɗin nan komin shi zaka ga uwa da uba ke ba da rabi da rabi ka samu gangan mutum jiki ɗaya. Don haka idan mutum ya zamana cewa uwa na da sinadarin sickle cell ɗin da kuma uba na da shi, in sun haihu sai ka ga yaro zai iya yiwuwa ya samu wannan ciwon. Don haka gadon shi ake yi, ba kamar coronavirus ba ne.
To Farfesa, kamar ko akwai wani saƙo da kake da shi ga masu wannan cuta daga cikin abubuwan da ka gano sakamakon wannan bincike, kasancewar dama manufar wannan ranar shine faɗakar da jama'a, wayar da kansu game da ita?
Eh, abu ɗaya nake so in gaya ma jama'a cewa idan Allah ya ba da fasaha, ya da ba da ilmi, ya kuma ba kowa basira, idan mutum yana son ya ce shi ilmin shi shine ilmi, ilmin wani ba ilmi ne ba, to wallahi tallahi za a ci gaba da fama da wannan cutar da kuma samun matsala. Abin da ya kamata cewa idan aka samu sabon ilmi na kimiyya da fasaha ko kuma sabon ilmi daga ko ina ne, mutum ya tsaya ya nazari ga wannan sabon ilmin da aka kawo aka gaya mishi.
Takamaimai menene wannan sabon ilimin na kimiyya da fasaha ya ƙunsa wanda kuke da shi misali, menene ya ƙunsa, menene bayanin?
Wannan bayanin shine duk wani wanda yake so ya aure ya je ya genotype test.
Wato ya gwada nau'in jininsa.
Ya je ya gwada nau'in jininsa. Eh, in ya je ya gwada za a iya ganewa idan AA ne ko idan AS, to za a iya ba shi shawara ga irin mace mai jinsin jinin da ya kamata ya aura inda ba za a samu wannan matsalan ba insha Allah. Idan kuma an yi kuskure an yi aure suna da wannan jinsin jinin gaba ɗayansu wanda za su iya samun mai cutan sikila. Shi kuma akwai su gaggawa su je asibiti su sami ƙwararrun malamai, malaman asibiti da likitoci za su yi musu bayanin yadda za su yi.
Idan an kai gwajin wani lokaci akan ba su shawara cewa ko dai su daina haihuwa ko kuma a raba auren, wanda watakila wani abu ne mai nauyi musamman ga mazauna nan ƙasar Hausa.
Eh, to malam, ko zan shiga wannan maganar ne?
Eh, kina iya shigowa.
Yawwa, mu dai a asibiti dai ba ranar da muka taɓa cewa a raba aure saboda an samu ɗa mai sikila. Amma dai yanda dai Prof ya riga ya faɗa, shawaran da muke ba su, idan dai har ba a yi wannan genotype ɗin ba har aka zo aka yi aure aka samu ɗa mai sikila, a samu a fara ganin likita da wuri, sabida mu akwai abubuwan da ilimin kimiyya da fasaha ya nuna cewa in ka fara yi da wuri yana rage tsananin ciwon yaron mai ciwon sikila ɗin. A nan Kaduna State especially akwai abin da ake kira newborn screening, wanda za a fara yin gwajin sikila ɗin tun yara idan ana haifansu za a fara gwaji. A ƙasashen da ba na Afirka ba kamar developed countries ɗin nan, abin da suka fara yi kenan newborn screening ɗin nan, da an haifi yaro an gwada yana da ciwon sikila sai a fara ɗaukan rigakafi kala-kala.
Su iyayen kuma akwai wani abu da kuke musu tunda an ta tabbata cewa daga gare su ne bayan an tarar da cewa yaron da suka haifa yana da wannan matsala?
Samu idan ma iyayen dukansu AS da AS ne, yiwuwan samun yaro mai sikila ɗaya ne daga cikin huɗu a kowane ciki da matan ta yi. Shi ne ake kira 25% chance. So kaga a wannan kowane ciki da mata ta yi akwai wannan 1 in 4 chance in aka samu yaro mai ciwon sikila, yiwuwa ɗaya cikin huɗu. Yawwa, don huɗu ɗin zai yiwu a iya haifar yaro mai AA, zai iya yiwuwa a samu yaro mai AS guda biyu ko kuma yaro mai SS. To wannan abin da muke ƙoƙarin yi shine idan sun a gaya musu cewa ga dai wannan ɗin, idan kuma ba za mu ce yaro kar su haihu ba, saboda sun riga sun yi aure da komi, amma su san cewa akwai wannan possibility ɗin. Idan kuma sun samu wani lokaci zaka ga ma sun haihu ɗin amma yaro mai AA ne wanda baya da sikila ko kuma mai AS ne. Amma dai abin da ya kamata su lura, yawan haihuwan, ila a yi tazaran iyali, a tabbata cewa matan na da lafiyanta da komi, da kuma a samu a yi gwajin nan da wuri. Akwai abin da ake yi, amma dai gaskiya ba abin da mu muke yawan yi ba ne, especially a ƙasan Hausa. Ana iya, idan mace ta yi cikin, ana iya gwadawa a ga yaron da take ɗauke da shi mai ciwon sikila ne ko ba mai ciwon sikila ba ne. To idan mai ciwon sikila ne, me za ki yi? Kaga in a ƙasashen Turai ne kila suna da rule inda zai ce eh a zubar da cikin, amma mu ba mu da wannan kuma ba za mu yi encouraging ɗin shi ba. Don haka dai kawai a yanda muke yanzu, awareness kafin a yi aure, a san genotype ɗin nan, a san nau'in jinin mutum, sabida akwai abin da mutane da yawa ba su sani ba. Wannan ciwon sikila ɗin aƙalla yara sama da 300,000 ake haifa kowane shekara a duniya. Kuma a cikin sama da 300,000 ɗin nan, sama da 150,000 a Najeriya ake haifansu. Kuma a Najeriya nan in ka bibiya bincike ya nuna cewa yawancin wa'annan yaran a nan ƙasan Arewa ake haifansu.
Kamar idan mutum ya samu wannan lalura kuma tana wahalar da shi, me ya kamata ya yi?
To, akwai abubuwan da kamar shawarwarin da muke ba su akan cewa Abubuwa biyu da masu ciwon sikila ke fuskanta kuma shine su ne kamar tushen duka problems ɗin da suke samu. Duk abin da mai ciwon sikila zai yi ya kare wa'annan abubuwa biyu daga faruwa, su ne abubuwan da ya kamata su yi, kuma su ne in sun yi zaka ga suna samun waraka, ciwo ba zai cika damun su ba. Ba a son ruwan jinin mai ciwon sikila ya yi kauri. Me yake kawo kaurin jini? Kamar ka zauna baka shan ruwa, ana yawan zufa, da jini ya ɗan yi kauri kuma su cells ɗin za su kwalmashe kuma za su fara toshe ko ina. Don haka komin ya za ka ga koyaushe muna faɗa ma masu ciwon sikila su yawaita shan ruwa, aƙalla su sha ruwa lita 3 a rana. Kenan na biyu, mai ciwon sikila baya son wahala sosai. Kamar yanzu a ce yaro ne yana son yin ƙwallo, sai ya tafi yana ƙwallo kamar